أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وعن علي، نعم، وعن علي رضي الله عنه، an karɓo daga Aliyin, Allah da shi, ko daga Aliyin cewa annahum, ya ce tabarazu yawma Badrin, ce su ne suka yi mubaraza, aka yi fito na fito a ranar yaƙin Badar. Mana babu laifi a yi mubaraza kenan, kan ɗauko makamin, kan ɗauko makamina, ka fito daga cikin rundunar ku, in fito daga cikin rundunata, mu haɗa mu kara. To Ali bin Abi Talib yana daga ciki. Lokacin da Utubatu bin Walid, ay Utubatu bin Rabi'a da Shaibatu bin Rabi'a da Walid bin Utuba. Walid, a Utubatu bin Rabi'a da ɗan uwansa ƙaninsa Shaibatu bin Rabi'a da ɗansa Walid bin Utuba suka fito, za a yi fito na fito ɗin. Kaji ba, da kai da ƙaninka da ɗanka, in kun mutuwa zai kukan kenan, babu ko? Kuma ba akwai Abu Huzaifa ibn Utuba ɗin, shi kuma yana cikin rundunar musulmi. Ɗansa, an ce lokacin da ɗan Abu Huzaifa ibn Utuba ya ga babansa ya fito, kuma ƙanin babansa ya fito, kuma ɗan uwansa ƙaninsa, aka ce za a yi mubaraza ɗin, abin sai ta da hankali, sai za a yi gawa uku nan take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuma sai ya fito da Ali bin Abi Talib da Hamza da kuma Ubaidat bin al-Haris. Kaga ya fito da ‘yan uwansa hima, har da babbansa ma. Ali bin Abi Talib ƙaninsa ne, Ubaidat bin al-Haris shi ma ƙaninsa ne, kowansa ƙaninsa za a ce Ubaidat bin al-Haris. Shi Haris kaga aiwan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To kaga duk ciki ɗaya ne suka fito su ma ko? Dama haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Idan wahala ta taso sai tura ‘yan uwansa, idan jin daɗi ya taso kuma sai ya janye su. Mu kuma yanzu wahala ta taso sai a tura ‘ya'yan talakawa ko? In daɗi ya taso kuma ba za ma ku san ana ji ana sha ba, sai dai ku gani an wuce a mota, sai dai ku ga suna canja motoci, suna gine-ginen gidaje. To Ali bin Abi Talib sai ya kashe Walid, Hamza sai ya kashe Utubatu bin Rabi'a, Ubaidatu bin al-Haris su kuma suka yi zubar gado da hi da Shaibatu bin Rabi'a. Amma Shaibatun anan take ya mutu, shi kuma Ubaidatu bin al-Haris daga bayar su. Rawahu al-Bukhari wa akhrajahu Abu Dawud mutawwalan. Abu Dawud ya fidda shi ba a taƙaice ba, da tsayinsa ya fidda shi. Na haka ya halatta a yan mubaraza kenan. Kai mutanen da da ƙarfin hali suke, ka ɗauko takobi, ɗauko takobi, ba fa sanda da sanda ba, ko? An san dai tabbas a cikin wa'annan akwai gawa. Ka kawo na kawo masara. Allah ya taimake ni na kashe ka kenan, na yi jihadi. In ka kashe ni na yi shahada. Yanzu dai a koma daga a laɓe a harbo, ko? In aka ce soja wanda ya fi gwaninta ne wanda ya fi iya laɓewa, ya iya kwanto. Har ciyawa suke sawa a kansu ba. Har uniform ne mai kaman ciyawar gurin da za su bi. A ga dai a laɓe a harba ba gaba da gaba ba. Wa ana bi Ayyub radiyallahu anhu qala innama unzilat hadhihi al-aya, wannan ayar an saukar da ita ne fina ma'ashar al-ansar, mu mutanen Madina. Yace an saukar mana da wannan ayar ne. Yani qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kanku cikin halaka. To Aba Ayyuba ne ya faɗa haka. Me yasa ya faɗa haka? Raddi yayi ga wasu mutane, raddan ala man ankara ala man hamala ala Siffin Rum. Raddi ne ga wanda ya farmaki tawagar abokan gaba na Roma, hatta da kalafin sai da yake cikinsu. Wato sojoji ne na mutanen Roma suka zo suka yi sahu. Kawai mutumin nan guda ɗaya kaɗai, mutane sun fi dubunnai, kai kuma kana daga cikin musulmi. Kawai sai ku aka ga ya zabur dokinsa ya yi ya afka cikin rundunar. Sai ku sahabbai suke, sai ku mutane suke cewa musulmi, kai wannan ya jefa kansa cikin halaka. Ya je ya fafata ya sa'a ya fito lafiya. Ya suke cewa ai ya jefa kansa cikin halaka, wannan ai ganganci ne. To Zubairu bin al-Awwam ya taɓa yin haka shi ma. Wai ana yin haka ne don a firgita arnan, a san cewa kowa zuciyarsa fa tsaye take. Kawai suna tsaye su ga mutum ɗaya tak ya iyo kansu. Kaga ai jefa tsoro ne kenan ko? Kuma ka tabbatar mutumin da ya iyo wajen runduna wajen mutum 40,000, kai ka san ba tsoron mutuwa yake ji ba. Da haka malamai suka ce in har yayi ne don ya razana abokan gaba to ba laifi. Amma in ba don haka ba ne kaga jefa kai cikin wahala ne ko? Wajen mutum 40,000 ka tasan musu. To Zubair bin al'awam yakan yi haka, ya je yi kora fito. Allah ya sa ya sha da ƙyar ya dawo. To kaga za su dinga tunanin wannan fa wataƙila duk irinsu ne, ko? Duk irinsu ne a cikin rundunar ta musulmi. Don haka Sai kaga tsoro kuma ya kama su. To kaga wannan ai ya fi shi ne bakin waken ko? Ƙunar bakin waken kenan ai ko? Mutum ya je ya shiga cikin rundunar kafirai shi kaɗai. Kuma ka dawo kai kanka ka san da ka tafi nan, kai kanka ka san mutuwa, gurin mutuwa ka tafi. To mutanen da zukatansu a tsaye suke, mu ko yanzu da kana tunanin me mutum yake tunani ne yanzu? Kana tunanin duniya, yau za ka dinga, za ka kai kanka wurin da ka san mutuwa za ka yi. To amma su wa'yancan mutanen Falasɗinin da yake su ma zuciyarsa, jiya ma na ji, shekaran jiya kai na ga su ma sun kashe wani janar, za a ce ya kai muƙamin janar a rundunar Isra'ila suka kashe shi. Inda a can kake kai ma zuciyarka bushewa za ta yi, saboda an kashe ma wannan, an kashe ma wannan, sai kai ɗin ma fa kashe ka za a yi, ƙwara ka yi abin da ka yi. Rawahu salasa wa sahahahu Tirmidhi wa Ibn Hibbana wal Hakim. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala: harraqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, harraqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakhla Bani Nadir wa qata'a, muttafaqun alayh. Su Bani Nadir Yahudawa ne. Su ne mutanen su Huyay ibn Akhtab. Ƙabilar su ma Safiya kenan, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babanta shine sarkin Bani Nadir ɗin. To an yarjejeniya tsakaninsu da musulmai, sai suka yanke. Suke nema su cutar da musulmi. To kaga in mutum zai cutar da kai, ka kau da hihi ne zaman lafiyarka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya kewaye garin, suka rasa yadda za su yi. Har sahabbai suka fara yanyankewa dabinan garin, ana yanke shi, ana ƙone shi, sai suka yi saranda. To amma daga nan, daga wannan lokacin an hana a ƙona ganima. Ganima ce, to an hana, don haka an hana ƙone ta. وعن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تغلوا. Kada ku yi soke, ka soke kayan ganima. Suka ce har kuɗin hukuma ma, shi ma gululu ne. A baka kuɗi ka soke, ka ƙi rabawa. Yanzu mutanen nan da aka ce 'yan Majiya, aka ce mutum wajen 200 sun mutu, kuma he neman taimako ake yi. Su kuma dama hukuma sun fi so a ce an yi abin da za a kawo taimako ko? Ga yana an ce kuɗin taimakon ake ta zuwa. Shi ma mai kantar ya ce ya yafe. Mai kantar ya ce ya yafe. An ce dama lokacin da kantar wai ta faɗi, wai direban yadda ya ce da mutane, "Ku bar gun fa." Tankar, "Ku bar gun." Ya ga sun ebo makayi suna iba, ya ce, "To kar a zo da ƙarfe. Kar mutum ya zo da ƙarfe fa. Kar mutum ya zo da botiki. Duk abin da yake ƙarfe ne kar a zo da shi." Ga mai nan wasu sun zo da katifa Soso suna sa shi, suna matso shi, suna ana hada-hada. Eh?
Na ce la haula wala quwwata.
Wallahi mana. Kowa ya yi dama-dama da mai.
To, gani.
Ka gani? Kuma fa ba wai taimako ake ba, kowa fa iba yake ba.
A ba sun ce ganima ba.
Sata yake yanayin ake. Mun ka mutu kana sata, wannan wace irin rayuwa ce? Wata mace tana zuwa wai tana da botikinta, tana kwarfa, sai suka haɗu da dutse. Kaga in suka haɗu da dutse, kaga ƙara zai kwalta, kaga ƙara abin zai yi. Wai tana kwarfa da abin nan da ya haɗu da dutse irin kaga ai dutse da yawa, eh, ya ko wuta ta tashi. Dama ya ce kar su iba da ƙarfe ba, kowa kuma ya bar gun.
Ba mutum ɗaya ba. Ba tare mutane aka yi masa magana cewa a yi ba kar kaza ba, mai kowa fitowa ne, wani ma san wannan zancen.
Ka gani?
Da a hana ma mutum wani ba ta jikin sa.
In ya ga an yi ba ba a bar shi ba, an yi ba an bar shi ba. Ka je wai matar wai tana kwarfa kamar yadda aka ce, sai wuta ta tashi. Shi kenan kuma one time ne ko? Ba wai ta ci nan ba, kawai bam za ta tashi. Eh. Ina gani a wani ya ɗauka, wani wutar ta fara kama shi kenan fa, yana cewa wuta ce a kan a jikinka ka kaɗe. To kuma ai shi duk gaba ɗaya maiƙo ne a jikinsa. Ka ga ba da za a yi. Ba ta kaɗu ba.
Malamai son zuciya ne irin na mutane.
A ƙwarai kuwa.
Tanka ta faɗi hatsari ne babba. Ka ɗiban man ma ka kai gidanka. So da duk inda ko ɗigowa ya yi sai zai har man nan sai ya bi shi.
Ƙwarai kuwa.
Wutan nan sai ya bi shi har ya ja samu nan ya kama shi.
Ƙwarai kuwa.
Mutane suna gani ko suna kamar wani dama suna samu da su.
Eh, ai wai ganima ce kuma fa kayan ba fa kayan gwamnati ba ne fa, kayan ɗan kasuwa ne fa.
Kuma yadda na ji malam sun ɗan yi ƙoƙari ma kafin wutar ta zo. Tunda kamar da wani jami'in tsaron nan garin da suka je gun da wuri da yake samu ya ce akwai kwalabatin da ya gangara zai shiga cikin gari. To suka toshe kwalabatin da zai shiga cikin gari, bai shiga cikin gari ba. Sai ya dawo yake gangarawa cikin wata dawa. To a nan kwarin dawa, kwarin da yake gangarawa kuma nan suka je suka yi, tunda dole ya kai ga dawa kwalba. To a nan gurin
Shi yasa za ka ga wurin kamar da dawa dawa, wurin gona gona haka aka riƙa fito da gawa.
To ai toshewa wanda zai gari suka yi.
Kaga da nan ma fitina ne ma ya shiga cikin gari.
Wannan kwalabatin da gari suka yi, to sai dawo baya, sai gangara kwalta yake tsallaka shiga cikin dawa.
Allah ya taimake su mama.
Sa ba na ka ba garin ma.
To ka gani ba.
Yawa, kuma an ce da gwamna ya ji abin ya fara cewa dama bayan ya yi ta'aziyya ya ce waye mai man a bashi lambar noma. To aka bashi lambar, ka san gwamnati in tana neman komai ta samu. Aka bashi lambar noma, ya kira noman kamar yadda aka ce, ya ce nawa ne kuɗin man, sai ce ko miliyan 60, ya ce to zai bashi. Sai ce a shi ma ya
A to dama ya zai shi da je kawo mutum aka ce mutum 200 sun mutu.
Yi a wai ai saboda a nema wa mamatan su.
Eh, haka ne.
Sun je ne suna ɗiba dama.
Tunda ya yafe musu. Kaki. Ta kuma dai ga ta nan, ga ta nan ku ne.
Su ma makaran kansu wanda suka mutu.
Shi ka san matsalar shi ne? To ka san irin wannan in ka sau baki sai a dinga ganin kaman baka yi abin nan. Amma ba in mutum fa yana sata fa an cire masa imani fa.
Gaskiya ne.
In kana sata fa, a lokacin da kake sata baka da imani. Hatsari ne babba fa.
Ku da za ku gudu. Kanta ta sauka, mai ya zube, ku gudu ku tattara iyalanku da waye, amma ku je ku ɗauko bokitai ku zo ku rinka ɗiban mai.
Talauci, wallahi ko ina abin da ya faru.
Allah ka sa mu dace.
Kowa yana lissafa yanzu haka, wani yana lissafa cewa zai samu 30,000, 20,000.
Ba bane, ba faru bane.
Ba farau ba ne.
Allah ya kiyaye.
Amin. Amma fa kar ka manta fa yanzu fa mutane fa ba su daddara ba fa.
Ko yau ga za ta wata ta faɗi mutane sun yi wannan abu ba.
Amma dai ba wannan mutane, amma dai in mota irin wannan ta faɗi.
Ba wannan garin ba. Eh dai a A wani garin.
Sun gani da idonsu.
Amma ta kudu su ma yanzu ba su irin wannan abu. In ta faɗi kawai yanzu su ma kowa ta kan shi.
Ai da ka san mu a kudu muke jin labari.
Experience wannan abun su ma.
Eh, su ai da sai ka ji an ce ma wajen mutum ɗari na ɗaruruwa su mutu.
Daga ya faɗi yana neman hanyar shi.
Su bututu suke fasa.
Su da
Sun daina in ka fasa bututun kafin ka kai inda za ka yi ma ka ƙone.
Ai shine bututun da suke fasawa da sai ka ji an ce wajen mutum ɗaruruwa su mutu.
Wannan abin masifa ne.
An ce ana cikin iba, wani ya zo da sigari yana sha, shi kenan sai ga da shi da sigarin da mutane da sun ƙone. To yanzu in ta faɗa a wani garin, sai ga mutum suna zai wahala a ce mutum ya wasu sun gudu, wasu ya sun je sun ɗan iba.
Wa. Ne kaga abu ne wanda ya faru, ba kowa ne zai bibi labarin me ya faru ba.
Ƙwarai kuwa.
To wasu sai irin ta bakin malamai da sauran an waya musu da kai ga faɗarin abin. Amma yanzu ko a wani wurin wa'anda ba su san abin da ya faru ba, idan ta ƙara faruwa za su ce su ma za su yi the same thing.
Eh, gaskiya ne.
Yasa kamata a ce ma mutane a waya musu da kai akan irin wannan haɗarin, tunda kaga shi direban ya san me matsalar, ya ce kar a zo da bokiti.
Eh. Kuma abin da zai baka mamaki shine me yasa idan yanzu da motar nan abin nan kayan masarufi ta zo ta faɗi ba za a taɓa ba ko?
Ƙarfe
A kudu daga a yanzu ko a wani da motar kayan masarufi ba.
Malam, wanda ake yanzu ba tana gudu. Tana gudu ba yanzu binta ake yi.
Gaskiya ne.
Allah ya kawo da sauƙi.
A kudu duk inda motar ta lalace sai dai ka ɗebo sojoji su gyara.
Yanzu in za a ɗibi kaya daga wannan shagon mana a Kano, akwai wani wurin wani ɗan kasuwan za a kai mai, to yan dakon ya dai a zuba su a saman kayan.
Kai jama'a.
Wallahi kayan abinci.
Wani he zara.
Kuma a irin yan kurkura ce za ka shigo da shi unguwa, to ya dai su sa tamfol. Abincin nan na Dangote Foundation da aka yi da azumi, sai sun rufe shi da tamfol, sannan ya ɗebo yan hizba guda biyu kowace mota sai a sa. In ba haka ban aka je danja abincin nan a buɗe, to ba zai ƙarasa destination nashi ba inda ake so ya je.
Kai.
Ba zai zangara ba.
Da tsohon ni na gani da ido na Allah malam a masallaci. Da tsohon da yake raba abincin da su matasan da suka zo suna tahi raba abincin duka an danne su, ba a ganin kowa. Abincin wannan ya ɗibi take away biyar, wancan 10, wancan bai samu ko ɗaya ba, wancan an fasa mai kai, wancan jini, haka aka gama Ramadan ɗin.
Kowa ta kansa yake.
Kai,
Son zuciya ne kawai.
Eh, san zuciya ne.
wahalar da aka shiga ce kawai ta rayuwa. Wallahi wahala ce ta rayuwa.
A yanzu misali mana, yanzu misali idan ka zo nan ana raba abu, kai ka samu, amma kuma sai ka ce dan uwanka ba zai samu ba.
Gaskiya ne.
Kaga san zuciya kenan ko?
Zuciya sosai, shine na farko ma wallahi.
Da rashin nutsuwa. Ko dai ka gani.
Malam, kuma duk inda ka ga wawa a arewa ne.
Haka ne.
Ni ma ba kudu na ga ana rabon kaya, kowa zuwa yake ɗaukar nasa.
A Ni fa a lokacin da muna makaranta Malam.
To wajen uku da A Jos ma na ga ana rabon kaya, kowa zuwa yake
A Haɗeja irin lokacin muna makaranta, yara sun dawo gida, mu muna can saboda mu ne masu fita. Sai aka yanka mana shanu, irin yan aji shida nan a yanka musu shanu. Sai aka yanka mana, aka yanka shanu, aka soye su. Da ni da wani abokina ɗan Azare, sai muka koma gefe saboda mun ai duk yan aji shida ne, kowa kuma ya kawo kwanansa aka zuba man naman nan. Kaga ai ba kowa zuwa bai ɗau kayansa, amma Allah ana cewa ba ɗauka kawai aka daka wawa.
Ka gani an gama komai.
Mu ni dai yadda in kawo kwano na hakan ɗau kwano na koma ne. Kaga san zuciya ne, ka san fa za ka iya ɗaukar naka ba, amma saboda san zuciya sai ka ɗau nauni kuma hi ya rasa. Eh, wallahi aka na ɗau yadda muka ɗau ajiye kwanon haka muka ɗauka sai burbuɗin an yi wawa saboda ba mu da wannan tsarin gaskiya.
Gaskiya babu.
Kuma ka san duk yanzu abin da yake faruwa shine ba wai taimako masu taimakon ne babu ba, yadda za a yi taimakon ya je gurin wanda ya cancanta Shine matsalar mu.
Shine yanzu Shi yasa masu taimakon su ma yanzu suke tsoron yin
Yawwa, eh. Yadda za ka yi ka taimakon da zai je wanda gurin wanda ya cancanta. Amma sai ga mutane sun hana taimakon. Yanzu nan sai ka ga an zo an ce wanda gininsa ya faɗi, wanda ya ɗakinsa ya ruhe, a rubuta sunansa. To har wanda ɗakinsa ma bai ruhe ba sai ya rubuta sunansa.
Har ƴaƴa ma.
Har wanda bai da ɗakin.
Ka gani?
Har ɗan da ba a haifa masa.
To kaji shine ba za a yi ƙoƙari a ga cewa wanda ya cancanta shi aka ba ba.
Gaskiya.
Ni abin yana ɓata min rai kenan wallahi. Abin da yake ɓata min rai shine wai a ce taimako ya zo, wanda Allah ya jarrabe shi da wannan abun.
Wanda aka ɗaura shi aka ai shi arzikinsa ne.
Yawwa, eh, arzikinsa ne, haka ne.
Ai kamar taimako yanzu in ka ce mutum na ɗora ka akan harkar taimako, wai kamar ka kira shi ka bashi kwangila ne.
Eh, haka ne.
Haka suke ɗauka.
Wani gole da aka yi fa, mata masu ciki da masu shayarwa aka ce wanda aka ba 50,000 50. Ni na kawo mutane, amma wakilin da bari ba dama ba ta ya fara ɗaukar wani.
Ka ji ba?
Gani ba.
Sai da sa ɗaya na ce wanda ya haɗa ba ta kudu.
Ka ji ba.
Da haka a gidan mu ya fara yin hoton.
Wai kai zai maka agaji.
Ya wannan son zuciya ne.
A gidan mu ma ya fara hoton nasa kafin ya tafi wani gidan.
Shine
Ya ƙare bai ƙarasa inda ya kamata.
Shine abin da yake faruwa. Sai ga mutum yanzu kwanakin baya lokacin da aka zo na je wani ƙauye can, aka bani, ciyaman ya bani shinkafa ya ce raba marayun nan. Sai na je ni can wajen Bagwalayi can gabar da Jawo. Eh, muna rabawa. Sai ko wani yaro, dama na zo yin tambayi yaro, na ce, Kai ina babanka?" Yaro ne ya bayyana ce ya kai shekara 7 ko 10. "Ina babanka?" Ya ce yana gida. In ce, "Kai, ai ba maraya ba ne." "A'a, ai baban nasu ne ba shi da gata." In ce, "Ai ka ji irinta. Kai da aka ce ka ɗauko maraya Wanda ba shi da uba, kuma ka zo ka kawo mun wanda yake da uba."
wanda ba shi da uba.
Kuma yi mutum ya tada hayaniya, an ce ni ba wata hayaniya da za ka yi. A ce shi yaron an tambaye ya ce ubansa yana gida. Ka ga yaro duk rahin hankalinsa ba zai ce ubansa ya mutu ba.
Ba zai faɗa ba.
Ka gani, tunda bai ga ya mutu ba.
Bai ya mutu ba.
Ka gani? To duk abin da yake faruwa Eh, duk wanda aka ce ibtila'i ya same, aka ce za a yanzu wayannan wayanda aka ce ibtila'in ya same su, yanzu kaga wani an ce 'ya'yansa huɗu ne a ciki suka mutu.
Kuma bai san za a tambaye ba.
Duka gaba ɗaya.
Duka gaba ɗaya hudun an tura su ebuwa ganima kuma sun tafi. 'Ya'ya huɗu.
Lokaci ɗaya.
Lokaci guda.
Ba accident ba, ba wannan ba, kafanka ne zai kai ka.
To kaga yanzu wannan ire-irensu su ne waɗanda za a ba wa taimakon. An ce an samu wajen kuɗi sama da biliyan. To amma sai ka je ka tarar waɗanda gwamnan zai sa in bai sa'a ba.
Shi ma gwamnan ma kanshi.
To ka gani?
Yanzu malam, ai wannan ai misali ne ai, tunda kaga gwamna nan tun kafin abin yana fara faruwa sai ya faɗa yan jarida cewar an fara ba da taimako, tallafi ga waɗanda haɗarin wannan gobara ya Aka ba to shine sai manya-manya aka fara zuwa, su gwamnoni da waye, aka fara donating, ana sa kuɗi.
Har ya fara.
To kaga abin da ya faru a Maiduguri lokacin da kafin ma gwamnan ya ce kuɗi waɗanda suke hannunsu ba su ƙara su ba, kuɗaɗen da aka bashi daga ƙasashen waje ba, akalla ba ƙasar ya kai ya gina musu estate ma.
Gaskiya ne.
Kowa a bashi takardun gida da aka ce na gwamnati ya an sa yahudanci a ciki.
Kuma zai ka je ka tarar da su an basu Da sabulu.
Har aka zo aka turo nan UAE, jirgi guda suka turo musu na ton na kayan abinci da sauransu. Amma har lokacin malam da sati ɗaya biredi ake zuwa ake jefa musu suna ɗauka suna ci. Za mu ga daidai a ƙasar nan.
Kai.
Har yanzu ya dai magana wai gyaran inda ruwa ya lalace da wai har yanzu gyaran da ake ba magana muhallin mutane ko maganan abinci ko kuɗi da za a raba musu, hanyar da za a gyara wata ruwa saboda abin da ya shafe su har yanzu akan magana da su.
Dama ba masu taimakon aka rasa ba, yadda za a yi taimakon ya je hannun wanda ya cancanta shine aikin ma Najeriya. Kuma mutane takanar su dinga hana taimako ya kai ga wanda ya cancanta, kuma wannan ba karamar illa ba ce.
Yanzu alhakin mutanen nan, in Allah ya kama shugabannin da alhakinsu, ransu zai ɓaci. Wayancan wanda ruwan ya haɗiye su.
Ga shi nan yana kama ba ko gwamna fa baya shekara 10 da hankali.
Sai ya susuce.
Ko gwamna ka gama ba kai zaka yi 10 da hankali.
Allah ya rufa asiri. Su dai fi taimako, Allah ya sa taimakon ya ji hannunsu.
In ka ga samun ka ga lami da ma. Wallahi kwanakin baya da gansu duk sun fita daga hayyaci.
Ai dole.
In suka gama ba sa jin daɗin abu.
Ba sa jin daɗi.
Kuma haka sun gama da dama dama.
Hankalin su tashi.
Gaskiya ne. To Allah ya rufa asiri.
Amin ya Allah.
وعن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال Al-gulul ya ce narun wuta ce shi dukiyar mutane. Yanzu kaga wannan shine gululu, a baka ka raba ka soke shi, ko ka rubuta mutane na boyi ka soke. Yanzu kuma wani sa'in sai ga in an rubuta abin da yawa, yanzu kaga an zo an ce wanda gidajensu ya ruguje a garin nan, da aka tahi kanta ɗaya aka kawo ta abinci, inda waɗanda suka cancantan aka rubuta to za su samu, ko kanta guda aka kawo a mazaɓan nan baki ɗaya, inda mutanen to wancan katangarsa ce ta ruhe, wancan kuma gidansa ne ɗaki biyu da katangar suka ruhe, kuma ka rubuta ma ka rubuta ka ce taimako iri ɗaya za ba su, kaga ai ba ya adalci ba. Wannan katangarsa ce ta ruhe, wancan kuma wani ɗakin, wani ɗan ɗaki ne wanda ake ajiye hirgi shine ya zube, ka rubuta shi. Kuma ka zo ka rubuta wanda ɗakunansa biyu ne suka ruguje ko ɗakunansa ɗaya na wanda yake ciki ya ruguje, kaga ba za a haɗa shi ba. Kyanta ce wanda za a rubuta shi ne wanda ɗakinsa na kwanciya ya ruguje, ko ɗakinsa wanda yake ciki ya ruguje, kaga shi ne yake buƙatar taimako. Amma wannan katangar ka taɓa ce ka ce an zo an haɗa ka da wanda ɗakunansa ne suka ruguje, kaga ba ya adalci ba.
Tunda ba bambancewa ake
Wani ma ba ruhe wata ba.
Wani ma ba ruhewa ta ba.
Wani ma ta kurma wancan mai gini. An ce katangar wani ta ruhe. Ya ce a'a ba ruhe ta ba. Ake ta musu da ya ce a'a. Ya ce katanga a gyara ta a mata yaɓe. Ruwa ya zo kwantar ta mai da ta ruhe. Ya ce amma katanga ba gyara kawai ta narke ta ƙara.
Ya fasa magana a Shi.
Gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace.
To ka taɓa waɗanda suka rubuto ɗin an ka ce musu me yasa, ya ce ai wai kar mutum ya dinga ganin hauhin baka rubuta shi ba. To kuma shi wancan ɗin ka Allah ya sawaka ne.
Wannan kawai ba su san rai kawai.
Eh?
Ba magana kawai ne ku je karatu, amma ai wannan harkar ai
Wannan point ɗin da aka ce mu rubuta na wannan, sannan mun ke faɗa wani aboki na ce unguwarku muna buƙatar waɗanda ruwa ya ci gonarsu. Ya ce a neman sani abokina ne sosai.
Ƙwarai kuwa.
Sai na ce to kai ruwa ne ya ci gonarka shi kaza kaza kaza. Na ce ka ji tsoron Allah, Allah fa zai iya jarabtar ka kuma ya ci gonarka. Sai an jima shi dai ba abun gwamnati ba ne kawai na sa shi. Na ce to kawai ka rabu da shi.
To ni ma wani Imanin wani mai anguwa ne a ƙauye na kira shi na ce da Allah wasu marayu nake so ka rubuta mini.
Na sa shi.
Sai kawai ce akwai guda ɗaya a gidansa. Sai na ce to na gode. Sai kawai ce to shikenan. Saboda kai kana shugaba a ce an zo ana neman talakanka ka fara da gidanka, ai ba za ka yi adalci ba. Eh?
Wai akwai ɗaya a gida.
Eh.
A da kwada abin da za ka iya tsallake.
In ce ai kana shugaba ya kamata a ce ta talakan za ka fara ba ta gidanka za ka fara. A ce kana shugaba wani abu ya zo a ce ka fara ta gidanka ba idan talaka ba, ai baka da gaskiya. Wa arun ya ce kuma tsiraici ne ala ashabihi, a bisa mutanensa, fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Aka ce an kama ka, yanzu ka duba wai kwamishina ne fa a Jigawa, kwamishina aka kama shi da matar aure a Kano, a Kango kuma.
Eh?
Labarin akwai yan gyare-gyare.
Eh, an ce kuma Jigawa ta an dakatar da ya yi bincike. Amma na ji Daurawa yana bayanin cewa an gan shi ne da ita a mota a gidan a gurin, kuma sun kira shi ya ƙi zuwa. Sun kira shi ya ƙi zuwa, ya ce da ba dan sun kira shi ya ƙi zuwa ba ma ba zai sanar ba, zai kira 'yan jarida ya gaya musu ba. Na ji Daurawa yana faɗa. Ya ce da ba dan ya kira shi sun ƙi zuwa ba, ba zai zo ya sanar a 'yan jarida ba. To nuna ya fi ƙarfin hukuma, mu kuma muka ga kawai muka nemo shi ta 'yan jarida.
Kaga dole yanzu.
Ai dole ya ji.
A ba shi ba, na kusa da shi ma hankalin sa ba.
To kaga.
Jiyan ma ai bai zo.
Eh?
Jiyan ma bai zo.
Ya ƙi zuwa.
Ai shi ne ba ya saura ya ce suna neman sa.
Eh, yawa suna neman sa, a nemo masa shi. To amma kaga kaman a ce kana kwamishina, kwamishina mene ne?
Babban kwamishina ne, kwamishinan gidan gwamnati, special duties.
An ce.
Har addina a ƙarƙashin sa.
Kuma mahaifinsa ba tsohon sanata ne a garin nan ko ɗan Ladi Sankara. Ɗan gidan Sankara ne.
Ka amma ko na ya yi asara.
Ɗan Ladi Sankara. An ce tun lokacin Badar, kuma gashi malam ba can babba ba. Allah baka wannan damar.
Yaro ne.
Tun lokacin Badar yake ci har ka zo yanzu kana kwamishina, amma ka zo ka irin wannan abin. Yake dama da abin da kake sabon Allah, akwai ranar da Allah zai kama ka.
Eh, in tsautsayi ne. A yi ne ba ranar aka fara ba.
An ce da mijin da kanin ba su suka kama shi.
Da mijin mata.
Da mijin matar da kaninsa aka ce su ne. To ina ga mijin ne yake bibiya, to saboda kanin ya taimaka wa
A duk wani labarin da shi ne iska ne. Ita shi ma mijin watansa 10 rabansa da mata. Ba ta gidansa. Kuma ya iya sake ta, kuma duk inda ta yi yana bibiyar ta. Ita kuma ta ce ba ta yin auren ne.
Dole zai bincika ya ga menene ke.
Shi kuma
Da auren shi a kanta.
Ta yi sabon miji kenan.
Ita ta ce ba wa mijin tun da wata ta ce watansa 10 rabansa da ita ya sake ta. Ya ce bai sake ta.
Wata sabuwa. Allah ya kyauta.
Da mijin da matar ta wanzu su ma.
Kowa na da ayar tambaya kai.
Rawahu Ahmad wa Nasa'i wa sahu Ibn Hibban inganta. To Allah ya rufa mana asiri. Mun zo wani karni. Allah ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين.